Domin ci gaba da karatun wannan littafi na tarbiyyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 20. Darasi na nawa? Na 20. Za a ga har yanzu ba a yi komi ba, domin kamar yanzu aka fara. A darasin baya, wato bayani ne dangane da matakan da su ne za a riƙe a samu nasara. Na farko dai, jilin musulmin, a samar da tsara musulmi, ko wato wasu mutanen da ke ɗabbaka musulunci aikace, ba 'yan labari ba. Na biyu, a samar da ka'idatun jamahiriyatun islamiyya, a samar da wata cibiya mahaɗa ta kowa da kowa wadda take ta musulunci, kowa yana cikin tafiyar. To gaba ta uku wadda muke a kanta, at-taghallubu alal mu'awwiqat, a yi ƙoƙari a yi galaba, a yi nasara akan tarnaƙi da abubuwan da za su taso wa da'awa. Babu yadda za a yi a yi da'awa salin alin ba matsala. An fahimta? Bal hasali ma gishirin da'awa shine samun damuwa. Ana ganewa? Wannan zaman da muke yi yanzu ana koyan addini, muna yin nazarin addini. To shedanin mutum da shedanin aljani, to shi fa ba ruwansa da gidan giya, ba ruwansa da hotel, ba ruwansa da gidan mata, ba ruwansa da wurin fitsara. Ya za a yi wannan taron ya wargaje? Ana ganewa? To kai da kake da'awa dole ka san wannan. Idan Allah ta'ala zai bar annabawansa da manzanninsa da zaɓaɓɓunsa a wahalar da su a wannan hanya, to malam, ni da kai ba kowa ba ne mu. Idan ma kaga an wahalar da mu, to akwai alamun an fara karɓan mu ne. Ana fahimta ai? Akwai alamun Allah ya yarda ma da abin da kake, dan da sai ya zama ma gaba ɗaya ba ma tafiyar ta kama ba ta da wani amfani. Ana ganewa? So don haka a taghallubu alal mu'awwiqat, yin nasara akan abubuwa da ka iya tasowa, wato mu'awwiqat, wato abin da ake ce tarnaki. Malam ya ce hunaka mu'awwiqatun min jihatil qiwal munawi'a. Wannan mun ji ko? Ana samun mu'awwiqat, tarnaki daga kishiyoyinmu, arna kenan da munafukai. Misali, malam ya ce a samu wasu masu ƙarfi daga waɗanda ba mu ba, waɗansu masu ƙarfi daga cikin waɗanda ba mu ba suna yaƙar wannan aiki namu. An gane magana kuwa? Ai mun yi wannan bayanin satin da ya wuce. Kamar misali yanzu su Amerika da Ingila da Rasha, kaga kiwal munawi'a ne. Waɗanda suke cikinmu kuma ba su tare da mu, munafukai, kiwa ce almunawi'a, ƙarfi ne da yake kishiyantar mu. Muna ginawa yana me? Yana rugujewa. Wannan ba wani bakon abu ba ne. Misali, malam ya ce wa wujudu hukumin askariyin almani, a samu ƙarfi na soja na Turawa su yi amfani da ƙarfin soja su hana a yi shari'a a Afghanistan, su yi amfani da ƙarfin soja su hana a yi shari'a a ƙasar Iraki. Kuna ganewa? Su yi amfani da ƙarfin soja duk inda suka ga musulunci zai ɗan motsa, sai su tsaya tsayin daka sai sun ga sun kai shi ƙasa. Ana ganewa? To wannan aiki da suke yi, musulunci ya san da shi. Yana daga cikin abin da ake so ka yi dubara, ka yi addu'a, ka biyo hanya da za ka biyo ka samu ka kauce masa. Ko a samu wani yanayi na zuruf na yanki da kuma ƙasa, a ce ƙungiyar tarayyar Afirka tana yaƙi da da'awarku. Ana ganewa? Ko tana kishiyantar da'awarku. To wannan matsala ce mai zaman kanta. Malam ya ce wa hunaka mu'awwiqatun min dakhilil haraka. Kai akwai inda za ku iya zama wa kanku matsala, a samu tarnaki daga cikin tafiyarku, ku zama ku ne matsalar kanku. Idan zan ma baro-baro, a zama 'yan izala su ne matsalar izala da karan kansu. Shin Ba gane ba? 'Yan izala ne kuma masoya izala, kuma suna cikin tafiyar izala, amma ya zama suna ba izalan matsala, ko sun sani ko ba su sani ba. Ana ganewa? Shine a samu tarnaki a cikin tafiya. 'Yan ɗariƙa suna gefe, 'yan shi'a suna gefe, a'a nan mu ne muke gwabzawa da kanmu. Malam ya ce ana iya samu mu'awwiqatun dakhilal haraka cikin tafiyar, ko ba samu? Bari mu je mu ji karatun ne zai yi magana. Eh, mu je. Malam ya ce min ikhtilaful kalimati, daga ciki akwai sabanin magana, rabuwar kai. Wannan yana ganin kaza, wannan yana ganin kaza, rabuwar kai. Ana samun rabuwar kai ko ba a samu? Eh, ikhtilaful kalima, rabuwar kai. Alhali ko Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku yi me jayayya, fatafshalu. Allah ya ce za ku watse, za ku tarwatse, za ku wargaje, za ku yi ɗaya ɗaya. Wa tadhhaba rihukum, ƙarfinku zai tafi. Eh, ɗan izala yana kwance wa'azin ɗan izala, ɗan izala yana cin dunduniyar ɗan izala, yana so ya ga ƙarshen ɗan uwansa ahlus sunna, sai ya ga bayansa. Ana ganewa? Wane sai mun ga bayansa, sai gwiwarsa ta taba ƙasa. Yaya? Ikhtilaful kalima, saɓani wani iri? A ce ana rigima liman da na'ibi. Ina ga da wuya ka samu masallaci 10 face 8 liman da na'ibi ba a shiri. Eh? Sai a waye gari rigimar liman da na'ibi ta hana addini yin gaba. Ina son ne ina magana kuna kawo tunanin inda kuka sani. Eh, ko ba haka ba? Duk inda kuka sani. Wannan matsala ban wuce shekara 15 ba don na san da ita. An fahimta? Saboda abu ne ana yi kana gani. Tun ban fahimci dalili ba har na zo na tsunduma a ciki, na samu kaina ɗaya daga cikin wanda ake yi da shi. A shekara tun da iyaye suke cewa in ka girma za ka gane. Kai malam da na girma sai na gane. Shin ko kuna ganewa jama'a? Ba iyaye haka suke cewa ba? Wani abun ba sa bayani sai su ce in ka girma ka me? To da ka girman ko za ka gane. Rigima tsakanin liman da kwamitin masallaci yana da wahala ka samu masallaci 10 face 8 tsakaninsu da liman ba mutunci. Ana ganewa? Liman yana ganin 'yan kwamiti ne matsala, inda za su bar wurin nan da addini ya ci gaba. 'Yan kwamiti suna ga kai limamin nan namu matsala ne, ba ƙauye ne, ba gidaje ne, bai iya karatu ba, bai iya kaza ba, bai iya kaza ba, inda za mu canja liman da matsalar mu ta ƙare. A can kuma Allah yana cewa limami da na'ibi da 'yan kwamiti wata awanu alal birri. Ko ba aya ba ce? To 'yan kwamiti sai su ki aiki da ita, liman ya ki aiki da ita, na'ibi ya ki aiki da ita, sai a yi ta rigima cikin gida, a yi ta gwamzawa na yaran naku, a yi ta boxing, a yi ta dambe, a yi ta da kuwa ma'anawi, dambe na ma'ana, kai wani wurin ma har ma na haƙiƙa ana yi damben a masallatai. Kuna ganewa? Wannan matsala ce a cikin tafiya. Duk wanda tafiyarsa akwai rigimar liman da na'ibi, akwai rigimar liman da 'yan kwamiti, to akwai matsala a tafiyarsu. Kuna gane karatun da malai yake yi? Ina misali ne da waƙi'i, abinda aka sani gaba ɗaya, wanda kowa la yunkiruhu aqilun, duk mai hankali baya musunsa. Rigingimun da ake samu wani lokaci da ɗaliban malam wane da ɗaliban malam wane suna rigima. Malam wane ahlus sunna manufarsa ya nasara ya kafa kujeran manzon Allah. Malam wane ma ahlus sunna manufarsa ya nasara ya kafa ya dawo da kujeran manzon Allah. Shi ma malam wane haka. Amma sai ka ga ɗaliban malam wane da ɗaliban malam wane ba a shiri. Ana ganewa? Tafiyar ɗaya ce fa, tafiya ɗaya ce, manufar ɗaya ce. Idan da za a kawo yaƙi tare za a je a yi shi. Eh?
Abinda wannan ya yarda da shi, wannan ya yarda da shi. Abinda wannan yake faɗa shi wannan yake faɗa, amma ka rasa ta inda faɗa ya shigo ciki. Ta ina ne faɗa ya shigo ciki? Ya aka yi faɗa ya kurno kai ya shigo ciki? Ya aka yi? To duk wannan ana samu. Ina jin misalan nan sun isa a gane, dan idan na ci gaba da misalan za a kai wani lokaci. Suna nan da yawa. Wani lokaci a unguwa, 'yan unguwa aƙidar su ɗaya, tafiyar su ɗaya, amma su zaman ma tafiyar addini matsala. 'Yan unguwa. To duk wannan ana samu. Wannan matsala ta farko ko ita ce me? Matsalar cikin gida ta farko ita ce me? Ikhtilaful kalima, saɓani na me? Eh, saɓani na wato na tsakani ko? Yawa. Na biyu mala ya ce wa minha hubbud duniya, san duniya, san me? Ko ka ce san kuɗi. Eh, san kuɗi. Malam, duk waɗanda suka bari kuɗi ya shigo a cikin tafiyarsu, kuɗi ya zama yana da wani tasiri, wannan mutanen sun gama durƙushewa. Ko mu yadda ko kan mu yadda, kuma ku je ku duba tarihi. Matsalar mu shine idan an faɗi magana, maimakon mu tambayi tarihi, sai kowa ya ta yin yadda ya ga dama, yana ganin shi ga yadda yake ganin za a yi. Kuɗi, duniya, ina haska mana mu je mu yi karatun tanatsu, mu karanta littafin Zammul Mali wal Jahi, Zammul Mali wal Jahi na Ibnu Rajab al-Hanbali. Dan littafi ne mai fallaye, sun ma kai kwara 10 ne, eh, amma kowa ya karanta ya ji abin da zai ji. Zammul Mali wal Jahi na Ibnu Rajab al-Hanbali, malam yayi magana akan duniya, yayi magana akan neman girma. Ba yadda za a yi al'umma suna tafiya addini, wasu na hawa ma kama kan motoci, wasu na shiga ma kama kan gidaje, suna auren mata sakata-sakata, wasu na tafiya ba su da shi, ka ce tafiyar za ta yi daidai. Wannan yana daga cikin abin da bai kamata ba kwata-kwata. Ana ganewa abin wato kai abin da za ka gani kamar hassada ake ma waɗancan. Eh, wato tafiya tana armashi ne idan jagoranci ya fara rungumar Ubangiji. Ina ji ku fahimta ba. Ka je ka duba rayuwar Annabi Muhammad da yake so ya gwada wa sahabbai gudun duniya. A gidan Annabi sai a yi wata 3 ana cin dabino da ruwa. Haka ne? Da gidansa ana cin kaji, yana yin yadda ya ga dama. To in ya faɗi magana, wasu in sun gamsu, wasu imanin su bai kai su gamsu ba. Kuma a haka, duk da haka fa, duk da haka da aka tashi aka yi kaso, me ya biyo baya? Eh, ko kun manta da kisar? Duk da cewa Annabi ana wata 3 gidansa ba a ci abinci ba, amma da ya kaso cewa aka yi wannan rabon ba don Allah aka yi ba, ba a faɗi ba. Wannan fa wanda yake wata 3 gidansa ba a ci ba, kuma saboda mabiyansa, saboda haƙuri da karantarwa da tarbiyya. Lokacin Umar ɗan Khattabi da aka yi Amul Ramada, shekarar nan ta yunwa, Umar ɗan Khattabi sai da ya koma jikinsa ya yi baƙi kirin, kamar ba shi ba, Balarabe jawur, amma ya koma wani iri. Aka ce me yasa kake cin gurasa da gishiri, ko ka ce abin nan gurasa da mai? Ya ce matuƙar al'umma suna cin gurasa da mai, ni ma abin da zan riƙa ci kenan, domin ni ban fi su ba, don ina mulki. Ana ganewa? Malam da zai koma yana cin daɗi, da ya tashi ya ce ibadallah ittaqullah, wani mana ya kyalkisa dariya. Eh, kuna fahimta? Domin na yaran naku, leadership by example, yawwa, haka kuke faɗi. Ana ganewa? Ka gwada misali. Hubbud duniya, jama'a, san duniya bala'i ne. Eh, a da kenan da masallaci yake gidan ibada, yanzu ko masallaci shago ne. Na ji maku bayan da ba. Yanzu mutum masallacin shi ne source of income ɗinsa, hanyar samun kuɗinsa. An gane ai? Malamai su ci da masallaci, kwamiti ya ci da masallaci, eh, 'Yan bani na iya su ci da masallaci, ci da masallaci ga shi tsaye, halitta Allah, amma masu ci da shi Allah kaɗai ya san su. San duniya bala'i ne. Ana ganewa? Daga cikin abin da zai wargaza tafiya ya zama mata matsala idan aka samu son duniya. Wa huwa yaftahu manafidha wasi'atin, san duniya yana buɗe ƙofofi masu faɗi li shayatinil jinni wa shayatinil insi. Shaiɗanun aljanu da shaiɗanun mutane idan suka gane 'yan son duniya ne ku, to an riga an gama. Ana ganewa? Tunda malamai sun ɗora wa kansu masifa duk shekara sai sun tafi aikin hajji, to sai a riƙa amfani da shugabannin naku ana ba su kujerar hajji. Eh? Malam wanda yake baka kujerar hajji, ya baka kujerar zuwa hajji, ya kama maka hotel, ya baka 'yan daloli na guzuri, kuma ka ƙi sauraren shi, ina jin ƙarya ka ta sha ƙarya. Eh? Kuna ganewa? Wato ina son mu fahimci bala'in da yake gabanmu ne. Eh? Domin ai idan baki ya ci, eh, dole me ido zai ji kunya. Ku karanta suwarun min hayati tabi'ina, banda hayatu sahaba, a ce wannan sahabbai ne tsarkakakku, ko ba ka ke faɗi ba? Tabi'ai bayan Allah, kai ga yadda malamai suke cire riga ta wulaƙanci suna ajewa, suna ɗaukar rigan mutunci suna yafawa. Malam, idan kana kallon waɗancan malaman, to idan kana da adalci kai ka san mu ba malamai ba ne. Ana ganewa? In kana da adalci abin da za ka to wayancan malamai ne, waɗannan ba malamai ba ne. Shi kenan idan ka tashi da mun yi laifi ka zage mu tas sai ka ƙushi, dama ba malamai ba ne. Amma idan ka ce waɗannan malamai ne, waɗancan malamai ne, malam in ka tashi zagi har musuluncin ma sai ka zaga. Ana fahimta? Wannan maganganun bayewa wasu daɗi, mu ko magana tana mana daɗi, tana mana daɗi duk da ta shafe mu kai tsaye, mu ma 'yan duniyan ne. Ta shafe mu kai tsaye, amma me laifin karɓar gaskiya? Akwai laifi a cikin karɓar gaskiya? Idan mutum ya gane cewa ku 'yan son duniya ne, kai ne aka zo aka ce maka gafata malam ga kujerar hajji, ka ce daga wa? Ce a an dai kawo ne, da ka ga ɗan siyasa ne ka ce a baka su. Eh? Ka ce baka buƙata. Almajiranka in suna da zuciya sa haɗa maka taro sisi ka je aikin haji. Idan ba su da zuciya yi ka haƙura, domin walillahi alan nasu hijjul baiti, sai ya ce me? Ku maimaita min, manista da'a. To sai baka samu iko ba, kana da laifi? Dole sai ka je aikin haji. Eh? Kuma aikin hajjin nan kiran Allah ne. Bare kuwa nufi ne na Allah. Ni da nake zaune nan, in Allah bai rubuta zan yi aikin hajji ba, har in koma ga Allah ba zan yi aikin hajji ba idan bai rubuta ba. Kuma ba ni da tsumi, ban da dubara. Kuma haka mutane da dama, in ɗauki mutum in kai shi wuri kaza ya samu aikin, ya samu kujerar aikin hajji, ban san adadi ba. Wani ma sai na tashi a gurin na ce zo ka zauna, sai kujerar hajjin sai ta zo, ni kuma na tashi a gurin. Yanzu wannan in dai ba canfi za ka yi ba, ka san Allah ne ya kira wannan, ko bai zo nan ba dama Allah ya sa shekarar nan sai ya aikin haji. Me za ka damu kanka? Wa yake sa a yi aikin haji? Kira ne na wane ne? Me yasa mutum ba zai imani da Allah bai zauna lafiya? Wannan na muku misali da yadda ake amfani da kujerar hajji ana cin mutuncin malamai. Eh? Saboda kwaɗayin zuwa hajji. Wannan ina faɗi saboda amanan karatu. Wani yana faɗa akan mimbari yana zaune, yana zagin wata gwamnati da ta wuce. Gwamnati ce wadda ta zallan kafirai. Eh? Ana cin mutuncin musulunci, amma shi ba da moshi kenan ba. Irin wannan gwamnati ina amfaninta? Irin wannan gwamnati bana shekara 35 ban taɓa fashin aikin hajji ba sai zuwan waɗannan. Wato yanzu abin da yake faɗa, inda aikin hajjinsa bai tsaya ba ya ci gaba da daidai ake yi. Kenan kun gane yanzu shine addini. Kuna ganewa? Yanzu matsala shine yankewar kujerar hajjinsa ne matsala, ba halin da addini yake ciki ba. Kuma wannan fa shi shugaban al'umma ne.
Bana shekara 35 bai taɓa fashin hajji ba, kuma ni na san na'ibin shi bai taɓa zuwa aikin hajji ba. Ana ganewa? Ka je hajjin nan shekara mai zuwa, gabata malam, kai ma zo ka sauke farali. Almajiranka, kai ma zo ka sauke farali, kai ma zo ka sauke farali. To ko mutuncinka sai sun fi gani, addinin ma in kana faɗa sun fi ganin darajarsa. Amma kai ta zuwa aikin hajji duk shekara, kana zuwa kana ba mutane labarai sabbin gine-ginen da aka sake da yadda abubuwa suka yi kyau, bana kajin bana sun fi na bara kiba. Eh? Wasu irin al'umma ne mu wanda kuma ba masu a gaya mana gaskiya. In ka cire ɓangaren aikin hajji, ba da motoci, ba da gidaje, ba da abubuwa, ba da kwangila, yau an wayi gari malaman addini ke yawo ofis ofis suna neman kwangila. Eh? Ofis ofis. Kuma wallahi inda da rigar wuyansu suka je ba za a saurare su ba. Amma musuluncin nan, sunnan nan da kake da ita ke fakewa ana neman abin da ake nema. Sunnan nan, idan sunna ta ɗaga mutum sama, da ba kowan kowa ba ne shi, albarkacin makalewa da sunnar Annabi Muhammad, sai duniya ta ji shi ne wani dalilin sunna fa. To kuma sai ije da wannan rigar yana neman abin duniya. Shi yasa na ce in daina ba kaina wahala, ku je ku karanta Zammul Mali wal Jahi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma ibani ja'iani ursila fi ghanamin bi afsadin laha min hirsil mar'i alal mali wa sharafi. Wallahi zakuna biyu jama'a, haka annabi ce, zakuna biyu, damusa guda biyu, kyarakeci guda biyu, waɗanda suka ji yunwa a kwance su, a fito da su daga keji, a sake su a cikin garken tumaki, ka dai san sai dai su kama su ɓari kawai. Ɓarnar da za su yi ba ta kai ɓarnar da duniya take wa mutum in ta shiga zuciyarsa ba. Duk wanda ya riga ya kama son kuɗi yana iya ca a kashe wani a ciro zuciyarsa. Ba mai son kuɗi ba abin da ba zai iya ba. Mai son duniya, sannan wa sharafi, mai son mulki. Kaga yadda 'yan siyasa suke son mulkin siyasa, suna binne raƙumi da rai, suna binne saniya da rai, suna binne jaki da rai, ana binne bera da rai, ana binne binne, ko ba haka ba? Saboda me suke haka? Saboda mulki ko? Wallahi jama'a, malamai in suna son girma sun fi waɗancan sharri. Malamai ba, son girman malamai ya fi haɗari fiye da son girman 'yan siyasa. Shi yasa annabi ya ce, min hirsil mar'i alal mali wa sharafi li dinihi, neman girma a wajen addini. Domin mutum zai ci gaba da ƙulla kutun gwila, yana ƙulla sharri, yana shiga nan, yana fita nan, ba shi fada, ba shi wajen 'yan sanda, ba shi wajen sojoji, ba abin da ba zai iya yi ba don ya samu girma. Ana ganewa? Ka je ka karanta tarihin malamai irin su Ibnu Taymiyya, wahalar da suka sha, irin su Imamu Ahmad dan Hanbali da sauran manyan bayin Allah, irin wahalar da suka sha a hannun malamai. Ka ji abin da aka yi wa Imamul Bukhari. Eh? Yaro ne matashi, Allah ya ba ilimi, dan shekara bai fi 20 ba, ya tsaya ya yi karatun gaske. Ba fa wanda suka naɗa rawanin malinta ba, su ba malamai ba. Ka san yanzu haka ake samu, sai dai Allah shiryatar da mu. A'a, shi duniya ce ta yadda ya yi karatu, gagara yayi, ga mai da hankali, kuma ga baiwa. Malamai suka tasa shi gaba. Daga ciki a lokacin wanda kaɗai baya ƙinsa shine Imam Muslim. Imamu Muslim duk da iliminsa da yadda ake ji da shi a garinsu, amma ya yadda ya tafi wurin Imamul Bukhari karatu. Amma malamin Imamu Muslim, Imamu Zuhuli, yadda yake ji da almajirinsa Imam Muslim, ya ga wani yaro ya danna almajirinsa, sai zuciyarsa ba ta masa daɗi ba. Su kai shi nan, su kulla can, ai waccan fada da shi, ai wancan wuri da shi, sai da ta kai aka shirya mashi jarabawa ta ɗan, me ake ta, yan ƙure, yan ƙure. Aka tara malamai, wannan ya ɗau hadisai 10, wannan ya ɗau 10, wannan malaman gaske fa. Hadisi 100 ake so a gwada haddasa da ƙarfin haddasa. Aka ruɗa wannan hadisai guda 100, hadisi na 77 sai a ɗauko mataninsa a sa na 33.
A ɗauko isnadin wancan a sa a can. Aka jagwalgwala hadisai 100, aka zubo mai su gaba ɗaya lokaci ɗaya, a dai kunyata shi. Ba hasada ba ce? Ba neman girma ake yi ba? Da bawan Allah na ya tashi yana aje hadisan nan ɗaya bayan ɗaya, yana daidaita su, kai hadisin ka na 70 da kaza, to shine cikon na 30 da kaza, kai kuma kalma kaza tana wuri kaza kaza, sai da ya shirya ɗarin nan cif yadda suke cif daga manzon Allah. Wasu daga nan suka sarinda. Wani daga cikinsu ya ce wannan yaron aya ce daga cikin ayoyin Allah. Allah yana so ya gwada shi ne Allah akan wannan yaron. Haka wanda ya ja da wannan yana cikin bala'i. Wasu kuma ba su sako ba, suka ga har yanzu za su ci gaba da gwadawa, za su gwada sa'a ko za su kai shi ƙasa. Son girma jama'a bala'i ne. Idan kuna tafiya ƙungiya, izala ce, salafiya ce, kowace irin tafiya kuna yi, idan son kuɗi ya shigo kun wargaji, idan son girma ya shigo kun wargaji. Dole a tarbiyyantar da mutane akan ƙin girma da ƙin kuɗi. Duk da Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati min zahabi wal fiddati. Dole mutane a waye gari suna iya wance kali da kuɗi su kama wani abin da ba shi ba. To da wannan, so don haka Bala yake cewa daga ciki akwai hubud duniya, wanda yake buɗe ƙofofi ga shaiɗanun mutane da shaiɗanun aljanu, wanda duk wani shaiɗani, wani ma zai iya zuwa ya gyara muku masallaci gaba ɗaya. Ana ganewa, ya gyara muku masallaci tas don ku yarda da shi. Da kun yarda da shi, in ya kulla muku sharri ɗaya, ya san ya aje muku bom ɗin da zai wargaza ku, ko ya yi gaba sai kun wargaje. An gane ai. Wani zai shigo masallacin ku ne ta hanyar mutumin kirki. Ni suna na kaza, ina aiki wuri kaza, don haka nakan bi masallatai in ji menene damuwar masallacin, sai a ga yadda za a yi. Ya yi muku kafet, ya ɗauki nauyin kaza, ya ɗauki nauyin kaza, can ya duba ya ga ta ina zai bullo, sai ya gano liman ne mai rauni, ko ko a'a na'ibi ne sakwa-sakwa, sai ya zama abokin na'ibi, sai ya fara zuga na'ibi, sai ya fara zuga na'ibi. Kafin ka ankara masallaci ya rabu biyu, magoya bayan liman, magoya bayan wa. To shikenan kun riga kun rushe. Wannan a masallaci kenan fa. To haka ƙungiya ce, sai ya duba ga ta shugaban malamai zai biyo, ko ko shugaban ƙungiya, ko ko ta shugaban kaza ne, sai ya san ta inda zai shigo ku, sai ya kace kace da ku. Wannan kuma sai ka karanta gazul fikiri, yaƙin ƙwaƙwalwa. Eh, shi ma littafai ne, rubuce-rubucen malamai, wanda shi kuma gara a yaƙe ku da makami a karkashe ku da a yaƙe kwakwalwar ku. Eh, shi kuma yaƙi ne mai zaman kansa. Da ka ji ana karatun nan zaka ji kamar da kai ake, ko dama da kai ake, ko ba haka ba? Dama da kai ake. Hatta limamin da bai zauna a nan, in dai yana ji to da shi ake. Yawa abin da ake maka ne ana mun, ana wa kowa, ya za a yi a tarwatsa mu? Wani sai ya zo ya ga al'umma suna zaune lafiya, to yanzu ya zai yi? Sai ya duba ga a to aiko a cikinsu akwai Hausawa, a cikinsu akwai Yarabawa, akwai kabila kaza, akwai kabila kaza. Malam idan ya faso ta nan, to wai in tambaye ku ɓangaren Hausawa, shugaban Bahaushe ne? A'a, bai rabe ne. Mataimakinsa ba bai rabe ne. Sakatare fa bai rabe ne. To ku me kuke da shi? Sai ya gaba ya ba ku wuri. Tafiyar fa tana tafiya daidai jama'a. Eh, wai ba a yi wa sahabbai haka ba? Eh, ba rigima za a yi ba bayan rasuwar manzon Allah? Ba nan muka karanta da ku ba irin rikicin da aka yi ta yi mataki-mataki na daban-daban, in dai ba kun manta ba, rigima aka yi ta yi, mun karanta da ku a nan. Ansaru suka ce garinmu ne, mu ne 'yan gari. Eh, mu ne 'yan gari. Wai da misali mutum ce shine dan kasa, wala da ka faɗi wannan sai ka ba da dariya. Saboda me? Ba kai ka fara ba, kuma ba ta karewa kanka. Idan ba dan hadisi da aka kawo daga annabi ba, Allah kaɗai san rigimar da za a yi akan wannan kujera ta manzan Allah. Abubakar ya kawo hadisi ya ce annabi ya ce alkhilafatu min ba'di fi Quraish, jagoranci bayan bannan yana cikin Qurayshawa. Ana ganewa? Da haka idan mutum ba ba Quraishe ba ne, ko zuwa kusa da kujeran ma baya yi. Qurayshawa, Qurayshawa.
Sai aka haƙura. Nahanul umara'u wa antumul wuzara. Mu ne jagorori, ku ne masu ba da shawara. Ba haka aka tafi ba? Wato duk abin da wani zai kawo a yanzu, malam, an daɗe ana yi, tuni ake ruwa ƙasa tana shanyewa. Illa dai wanda bai karanta gazawul fikirin ba, shi abin ya fi affecting ɗinsa, wato ya fi cutar da shi fiye da wanda ya karanta. Amma dai abin da nake so ƴan uwa mu gane a nan shine, ko da kuna da ƙungiya, ko da kuna da wata tafiya ta musulunci, to fa dole sai kun bar idanunku a buɗe. Ana ganewa? Ta ina za a bullo a wargaza mu? Ta ina za a biyo a rusa mu? A wayi gari mun zama daban-daban, ga magoya baya kaza, ga magoya baya mai kaza. Za ku ga karatun ya tsaya wuri ɗaya. Malam, wannan karatun muna buƙatar mu fahimci shi. Mu je. Idan aka wayi gari shaidanu sun samu shigowa cikin tafiyanku, yanfuzuna minha ila qulubi du'at, nan ne za su shiga cikin zukatan malamai masu wa'azi. Shaidanun mutane. Ana ganewa ai. Yanzu ka duk waɗannan yan bokon da kake gani, waɗannan yan bokon da kake gani, na san ai kana jina. Yawwa. Ato yadda kake ganin sunnan, mutum ya gama aiki, gwamnati ta gaji da shi, ta sallame shi, ya dawo masallaci ya tare, kuma ya ce shi zai shugabanci masallacin. Fi sabilillahi jama'a, addini za a yi. An ce za a yi banki, an nemo wanda yake da digiri 3 akan banki, haka ne? An ce za a yi man fetur, an nemo wanda yake da digiri kaza kan man fetur. Aka zo za a yi addini, sai a nemo wanda ya karanta tattalin arziki, sai ya zo ya zauna shine shugaban masallaci. Eh? Don haka damuwar shi za a yi masallaci shaguna ya riƙa kawo kuɗi, a ce a matsalar yanzu gidan liman ne, sai ce a gidan liman zai kawo income, source of income ne, gidan liman zai kawo kuɗi, a ce a ya ce to a rabu da shi a yi shago. Miskini. Ana ganewa ai. A bar gidan liman a yi mai, a yi shago, saboda san me kuɗin shiga, saboda yana da gaskiya, shi abin da ya karanta kuɗin me, kuɗin shiga, kuma yana da gaskiya, ana son kuɗin shiga. Amma malam, an yi gidan, an yi masallaci ba tare da gidan annabi ba, ba wuri ɗaya suke ba, ga masallaci ga ɗakunan matan manzon Allah, ko shaguna aka yi a jikin masallacin Annabi. Ana ganewa ai. To yanzu misali, kai da ka karanta addini kana gaya mai asalin yadda annabi yayi, shi kuma yana gaya ma kuɗin shiga, dole a samu me? Ana fahimta jama'a? Dan boko mai amfani, bari in gaya muku shi, ai kuna son sanin shi. Dan boko mai amfani shine dan bokon da ya dawo ya yadda zai bi malami. Eh? Dan boko da ya dawo ya yadda cewa zai bi malami, zai kawo ilimin shi na ɓangare ɗaya da ya karanta ya liƙa a taimaki musulunci. Misali, ya san ilimin taswirar ƙasa, to zai ba da ilimin a ciyar da musulunci gaba. Wancan ya san tattalin arziki, zai bayar a ciyar da musulunci gaba. Wancan ya san kaza, amma ba su ne jagorori a cikin addini ba. Wanda ya san addini shine jagora. A duk lokacin da addini yake hannun wanda bai san shi ba, ba shi ya karanta ba, to malam, ba sai an ce maka addini yana shan wahala ba, kai ma ka san wahala yake sha. To don haka idan aka wayi gari shaidanun mutane da shaidanun aljanu sun shiga zukatan malamai, suna wasa da zukatansu, fayasilu lu'abuhum ilal manasibi, nan ne malamai za su fara kwaɗayin matsayi. Kwaɗayin me? Matsayi. Wannan yana so ya zama liman, wannan ma yana so ya zama liman. Sai a ce a tafi ina? Sai a ce a tafi wajen ciyaman. Wata ran har police station ake zuwa. Wai a police station za a warware matsalar limanci a gaban arne. Wannan ina da misalai da yawa, idan buƙatar karatu ta kai sai in kawo su. Wai a police station za a warware matsalar limanci. Ana ganewa? Eh. To kaji, a nan kowa ya ƙi sauraron ƙur'ani, ya ƙi sauraron hadisi, ko ya ƙi jin magana. Ana zuwa ga malamai sun iso police station, kowa da rawani, kowa da alkyabba, kowa da babban riga. Sai arniya ta leko ta ce, "Hey, stop there."
Gaba gaba wulaƙancin me farko. Farkon wulaƙanci, arniya za a turo da ɗan guntun siket ta leko ta ce, "Hey, stop there, DPO yana ganawa da wasu, kujira a nan." Sai malamai ka gansu cirko cirko a rana a wulaƙance. Wannan yana faruwa da yawa, kila ya taɓa faruwa da ku, kila ko mai faru ba, amma ni na gani da yawa barkatai. Ana ganewa? Police station, wai can za a warware matsalar limanci. Eh, ba haka ake yi ba? Ko a tafi wajen ciyaman na ƙaramar hukuma, sai a ce, "To yau ku yi haƙuri malamai, ba ku da appointment, amma ku dawo on 13th." Ba wulaƙanci ba ne? Eh, inda a masallacin an ce ga limanci, wannan ya ce, "A'a, ni ba ni na cancanta ba, wane ya fi ni cancanta," kamar yadda sahabbai suke yi, "A'a, wane kai ka cancanta, a'a, wane kai ka fi cancanta." A wayi gari wani ya karɓa da ƙyar. Kuna ganewa? Shin don Allah za mu wulaƙanta mu je mu zube gaban waɗancan? Eh, a yanzu fa mutum yana iya tashi gaban malaminsa, wanda yake malaminsa ne fa, a'a, shi shine malam, zai yi magana, zai iya addini, da haka yana iya hayewa mimbari ya fara addini, ya ce zai yi huɗu ba, shi ma a san shi. Eh, wannan al'umma tana cikin damuwa, ummatun mariza, saboda ta sako abin da aka dora ta aka yi, ta sake shi. Fayasilu lu'abuhum, miyansu ya fara, wato miyau ya fara dilala, kowa na kwaɗayin me? Matsayi, kwaɗayin matsayi. Shi yasa yanzu idan ana so a yi limanci, sai a buga takarda a ce vacancy, za a ɗauki leburori. Idan gwamnati ya ke cewa lebura me? Ƙungiyar leburori, ko ba ka ba? Leburorin wa? Gwamnati. To su wannan ma ba su kai na gwamnatin ba, leburorin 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 gwamnati. Ina ta ba ku gane ba, leburorin leburorin gwamnati. Eh, yawa, reshe su ne leburorin leburorin gwamnati. A liƙa takarda ce mai son limanci kawo 'yan takardunsa, sai kowa ya tattara ya kai. Yaushe za a yi interview? Rana 21 ga wata. Ce Allahu akbar, sai a zo a taru. Ce gafarta malam, ka yi karatu? Ke yi mana karatu mu ji. Shi ko dan boko ya zaune yana kada kafa, an ce malai karatu a ji, ina ga wannan bai iya karatu ba. Eh, ba shi ya kai kansa ba, suna wani wai menene kai kaso ka zo? Eh, wai kuma nan a tato ka cikin irin wannan hanya ka ce za ka yi kima, sai dai kawai aje tafiya, ko ba haka ba? Idan da abin da za a rage na ɓanna a rage, amma ba a bullo ta hanyar mutunci ba. Yau da a ce zaune kake a gidanka aka neme ka, eh, ko aka zo wajen malaminka da ƙyar ya ba da kai, ya ɗauke ka ya bayar, da daraja za ka tafi. In ma za ka dawo, da daraja za ka dawo, saboda an san inda aka ɗauko ka, kana da asali. Amma wanda aka tsinta a titi, kaga an san la asala lahu. Eh, tsintar shi aka yi a titi, takarda aka buga, shi ya so ya zo. Fayasilu lu'abuhum ilal manasib. Wannan mutum inda dan Najeriya ne sai a ce da mu ko ya kalle mu ne je rubutu. To ita gaskiya da ta Misira da ta Rasha da ta Najeriya iri ɗaya ce. Eh, ga dai gaskiya tana dukan mu nan. Na so in tsaya ku fahimci nan ne. Wata tatalla'u nufusuhum ila al-makasib, nan ne rayukan jama'a zai karkata zuwa ga samu. Ya za a yi in zama limamin vila saboda in san manyan ƙasa, in riƙa samun rigunan sawa na kece reni da motar zamani da kujerar Makka. Kuna ganewa? Duk ba iyakata kenan ba. Almakasibu ko kuwa? Ai akwai masallacin da su suke neman limamai, in an ce ka je kyauta ma ba za ka ba. Ga masallacin a gina shi a ƙauye, ka je ka ba da sallah, ka karanta da jama'a, ka samu aljanna. Ya ce ƙauye? Eh, Ashe kaga makwaɗaici ne, ko ba haka ba? Na ga karatun ya ƙi gaba ya ƙi baya. Malam ya ce wa minha hubbu zati. To fa akwai kuma san rai, ko ka ce san kai. San me? Son kai. Son kai. Yau fa son kai ya kai mana mutum na so ya gadar wa ɗansa da kujerarsa ta limanci. Liman bai nan fa zai yi tafiya sai ya sa ɗansa ya ba da sallah. Alama yake gwada muku in na mutu fa ga magaji. Sai na ya ce to ni ma bari in karɓe yadda zan gadan maɗana. Kuna gana abin kamar wasa, shine fa ke faruwa. Kujerar tafsiri ga almajiransa, idan bai nan sai ya turo ɗansa. Kuna ganewa? Ɗansa ne zai tafsirin saboda ya gada, tunda shi ma gado waye daga babansa. Shi ne ma'anan mana. Eh, hadhihi ma'ana, abinda kake faɗi kenan. Kenan malinta ina ne muka je ake nuna mu wasu 'yan gadon limanci, su kuma limanci suka gada. Sai aka waye gari yanzu limancin ya zo duk gidan ba wanda ya karatu, mutum ɗaya ne shi ma dai da shi da baki jane in ja kaki. Amma duk da haka tunda su sun gada, to dole ko na'ibi sai an ba su. Ana ganewa? Ba ilimin. Malam, inda za a yi karatun gaske, mutum ya karantu bai buƙata ya shiga layin gado. Ana ganewa ai? Al'umma za ta yadda lallai ya iya abin, kuma zai yi aikin, kuma ya bashi haƙƙinsa. Ba magana ba ce ta ya gada, magana ake ta yame ya cancanta. Tun tarihin garin nan suke yin me ake cewa, suke yin limanci. Yaushe musulunci ya koma haka? So don haka za ga mutum yana son kansa, wa huwa far'un min hubbi duniya. Wannan wani yanki ne na son duniya. Son kai alama ce ta son duniya. A baka kuɗi ku raba 200 da 500 da yan dubu dubu, kai baka so kuɗi ya cika ma aljihu, sai ka soke yan dubu dubu, sai ka ba wani yan 200, tunda shi ne yake son kuɗi su cika mai aljihu, ko ba haka ba? Ko a baku kuɗi ku raba da mutum, kana gani ya zaɓa sabbi ya baka tsaffi, ko ba haka? Mutum siyayya za ka yi a shagon shi fa saboda san kai, siyayya kamai ciniki, amma ya tashi baka canji sai ga yana zaɓo tsofaffi, yana zaro su yana baka. Kana tsaye kana kallon shi, tunda ya mai da kai wawa dole ka karɓa, cewa to kai ka yadda wawan ne dan a rabu lafiya. Ya shago ka sai kaya, ya ciro yan 200 da yan ɗari ɗari, sai ya riƙa zaɓo tsofaffi yana baka saboda mai hubbun zaki, tsabagen son kai. Sai ka ce wannan karatun wai ba da mu ake ba, sai dai munahunci za mu, in dai munafurci za mu yi to mu tashi, amma wallahi da mu ake baro baro ba kuwa. Don haka waƙa je ka ce to fa karatun da aka yi yau shugaba wane ko shugaba kaza da ku ake, ba ma sai ka je ba, kasad ma zai je ya same shi, dama da shi ake, da shi ake. Dama irin wannan karatun sunansa idza asbahata fala tantazir masa, ko ba ka ba? Darasi na 20 ka ɗauka shine na ƙarshe. Idan an yi na 21 ka ɗauka shine na ƙarshe. Idza asbahata fala tantazir masa wa idza amsaita fala tantazir sabah. Shikenan ka zauna lafiya. Iyakarta kenan, babu wani abu bayan wannan jama'a. Wallahi karatun nan da mawaki. Hubbu zat far'un ne min hubbi dunya aw juz'in minhu, ko wani yanki. Malam ya ce wa na'ani bihi, abin da muke nufi da nan wurin an ya harusa udul harakati, a samu wani daga cikin membobi na tafiya. Ina misali da ƙungiyar izala domin mun yan izala ne. Idan akwai menene duk abin da yayi suke cewa duk so ne son kai yafi. Babu wanda muke so su gyaru kamar mu mu gyaru, ko ba haka ba? Mu mu fi kowa gyaruwa shine alkhairi. In ba haka ba karatun bai mana amfani ba. Ana ganewa? A ce a samu wani ɗaya daga cikin memban ku a matsayin ku na ƙungiyar izala, to sai ɗaya daga cikin ku ya zama mai wato yana kwaɗayi alal buruzi wa zuhuri, yana kwaɗayin sai ya yi suna. Alburuz wa zuhur, yana kwaɗayi sai ya yi mai, sai ya yi suna. Neman me? Neman suna. Neman suna. Jama'a kun san me neman suna?
Neman suna. Idan kana hawa Facebook, wallahi sai kunya ta kama ka. Ana ganewa? Nakan ce musamman yara ƙanana wanda wallahi ba malamai ba ne ko kusa, amma kowa zai je ya sa ɗan irin wannan abun kallo yana maganganun da ya ga dama, yana nuna wa duniya a matsayin malami. Eh, wa ma aktharuhum, ga sunan da yawa. Neman me? Neman shuhura, neman suna, neman a sanni. Eh, neman suna. Wannan neman suna bala'i ne. Malamai magabata kafin mutum ya koyar sai an ba shi izini. Wani zai ce maka ya yi karatu a wajen malamai mata malama 70. Ka kusan malamai mata malama 70 maza ai ba ƙirga. Eh? Ce hadisi ɗaya ya karanta shi a wurin malami sama da 80. Malami sama da 80 ya karanta da shi wannan hadisin. Amma yanzu mutum malaminsa ɗaya ko biyu, shi ma malamin nasa bai gama zama malamin ba. Ko ba haka ake yi ba? Sai mutum ya zama dole ya zama malam. Wannan fa shine ciwon da ya kama mu jama'a. Akwai wanda na taka wa burki garin na taɓa gaya muku. Duk inda ya tashi sai ya ce shi ɗalibin malam Garkawi ne. Shi ka gan kai ce to in kana son ka tsira da mutuncinka kar in sake jin wannan kalma a bakinka. Te malam bai tace ɗalibi irinka ba, bai da ɗalibi irinka. Ana ganewa ai. Ɗaliban malam da na sani bai da irinka. Kuma in kai ɗalibin malam ne wani fanni? Ɗalibin asuba ko ɗalibin magariba? Eh? Kuma da su a kai karatu? Ka ji wata ƙarya, dole sai ka yi ƙarya don kana so ka yi girma ko ka yi suna. Sai da ta kai nemai ne ƙwaro-ƙwaro, kada in sake ji, in ba haka ba zan yi maganin ka. A ƙwarai kuwa, tunda ai yanzu duka tobarar da ya za a ce to kada ya ƙara, kuma ya ja bakinsa ya tsit, shi kenan aka zauna lafiya. Ina gaya muku wannan, na tadda wasu suna karatu aƙalla ya fi shekara 25 na tadda su a makaranta suna me? Suna karatu. Dattijai ne suna karatun, ban san sadda suka fara ba. Na zo na yi da su har na tafi, har yanzu suna yi. Wasunsu in ba ta ɗauro ba a hanya ba ka gamuwa da su ka ce sun karatu. Ka ko ga mutum ya sama da shekara 30 yana abu ɗaya, an sauke risala da shi ya fi so 100, a sauke Izziya da shi ya fi a girga, ka ce bai gane ba. Malam wane mutum? Amma bai nuna shi malam ba ne, sai yan kanzagi. Wani wallahi bai taɓa sauke Izziya ba farko zuwa ƙarshe, bai taɓa sauke risala ba, amma ya naɗa kansa malam. Shin kuna ganewa jama'a? To in aka samu wani daga cikin tafiyarku yana kwaɗayin sai ya yi suna, shi ma sai an san shi, bari ya saka malin malin ya zo wajen wa'azi, shi ma wai fa zuwa ake ana roƙo. A cikin tafiyar mu ta izala, mutum yana roƙon shugabanni a ɗora shi a mimbari. Billahi allazi la ilaha illa huwa, a ɗora shi a mimbari. Saboda me? Kana inda kake kana zaune, in Allah yana so ya fito da kai, domin ya ce narfa'u darajatin. Idan Allah yana so a san ka malam, sai an san ka. Kuma ba nan kaɗai ba ne ake sanin mutum. Da ni da yawa za a je wa'azi, wannan zai kira ni, wancan ya kira ni, ce ni ba ni nake ɗora mutane ba, ce mun ake ɗora wannan ka ɗora shi, a ce sauke shi in sauke shi, ni ba ni nake ɗora shi ba. Wannan ba rashin tarbiyya ba ne? A samu kwaɗayi na san mutum sai ya yi suna. Allah ya shirya da mu. Amma in dai akwai wannan a cikin mu, za mu gama tsalle-tsallen mu, amma ba za mu ko ina ba. Kuma ina faɗin wannan, kuma za ka gaba abin da za mu tsinana. Sai radda muka gane cewa Allah ke ɗagawa, shine arrafi'u alkhafid, shi ke ɗagawa, shi ke saukewa, komi shi ke yi. Duk wanda ya je yana so kar a ɗora wani, shi a ɗora shi, dole ya kai sukar ɗayan, ko ba haka ba? Dole ya kai gulmar ɗayan. Kuma wai a tafiya ta addini. Mu gyara kurakuranmu, mu haɗu da Allah muna lafiya. To kaji san girma, Wa Allah ya amala illa fi sadara, mutum kaga shi bai yarda ya aiki ba sai a matsayin babba. Ko agaji yake yi, to fa shi wajen shugabanci yake. In ba shugabanci za a yi ba shi, to shi ba shi ba. To malam, misali aikin agaji za a yi, can za a kwashe kujeru, can za a yi shara, can za a kai abinci, can duk ba aikin aljanna ba ne? Ce ina ne wajen shugabanci ne za a gani, inda za a sani. Wa Allah ya amala illa fi sadara, shi ba zai yi aiki ba sai inda za a ji shi, sai inda za a gan shi, sai inda za a san shi. Ba fa ni nake rubutun nan ba, ni karantawa nake. Wa Allah ya amala illa fi sadara, shi dai gaba dai gaba dai. Idan malamai ne a gan su ne cikin malamai. Akwai wani mitin da aka yi sati bai kai sati guda ba, sai da na fita a masallacin na kira malamin a waya, na ce ba zan iya sauke ka a kujera ba, ka zo ka zauna, amma da Allah ka tashi a kujerar nan. Kuna ganewa? Na fita waje ne na kira shi, aka ga zai ɗauka ya tsammanin wani abu ne. Na ce mishi ka sauka a kujerar nan da kanka, domin ko da baka sauka ba zan sauke ka. Na ji ba ku fahimce ni ba. Eh, ai matsalar ita ce jama'a, mu masu wa'azi ne, sai muka kira ma'aikatan banki su zo su yi mana bayani akan bankin musulunci da matsalolinsa. Yanzu waye mala? Su ne mala, mu ne mai ɗalibai, ko ba gaba? Sai ka zo ka zauna a kujera inda za su zauna. Mun aje ne su zauna, sai mu koma ƙasa, domin ilmu ya alu. In ina koyarwa misali, shi ya zo zauna sama, ba sai in juya ba kamar ban gan shi ba, tunda nan ni ne ke ba da karatu. To nan tunda shi zai ba da karatu, waye ƙasa? To in baka sako ma sauke ka zan sako da kanka. Wani abun bai kamata sai an gaya ma ba, ya kamata kana da hankalin kanka. Eh, ko misali su da muka gayyato baki, kai ka kama kujera ɗaya, malam wani ya kama kujera ɗaya, wani ya kama, ni ma na kama kujera ɗaya, su in sun zo su zauna a ƙasa. Kuna ganewa? Ɗan kujeru guda uku mun kame su mun zauna, sai ga bakin namu sun iso za su karantar da mu, sai suka ga filin ƙasa sai suka zauna. Kai ko za a yi karatu? Eh, to wannan fa shine abin da mutum shi ba zai yi aiki ba illa fi sadara. Yana nan jikin malamai, yana nan jikin yan agaji, yana nan jikin yan ƙungiya, ba inda ba shi. Shi mutum dole shi babba ne, duk inda aka je sai an san shi. Wallahi jama'a, wani lokaci ba ina son faɗi ba ne, amma saboda ɗaliban ilimi ne kuma jama juna kunne muke yi, shi yasa nake gaya mana wani abu. Akwai wanda na ga in ban ɗora shi akan mimbarin nan ba yana iya hauka, ya ta sani gaba dole sanarwar duk da za a sanar an sanar, amma so yake sai dai ya hau an gan shi an san ya zo wajen. Ana ganewa? Saboda neman girma na bala'i, mutum ya tasa kansa, ya ya naɗa kansa mala. Shi yasa tarbiyya take da muhimmanci fiye da karatu. Ai wa ɗalibai tarbiyya fa a ba su tsurar karatu. Ai ko kaga yanzu tawalu ya zama mai wani abu daban, kamar ma ba kowa malam ne. Eh, da an cewa na bismillah sai ce to, sai shige. Bismillah farko bai bari a yi ta biyu. Rashin tarbiyya ne. To kaji, aw fi sufufil ula, mutum ya ƙi yadda ya aiki sai sahun gaba dole. Wa an ya jariya wara a bariqi shuhurati, ya riƙa bibiyan bayan ɗaukaka, haske barik, hasken ɗaukaka, duk inda za a samu ɗaukaka shi nan yake. Ana ganewa? Yadda ka san ana bukin, na yi bukin na kaza a garejin mota, ko na yi bukin na kaza, to haka ake bukin ɗin alarammanci. Wa'azin kaza na yi bukin, don haka zan ja baki, na yi bukin. Eh? Yaya? Na yi bukin. Ce wa'azin gaba, to na yi bukin wa'azi, ina ciki. Idan ba mu daina wannan ba, rushiya za mu yi wallahi. In dai ba mu daina ba, za mu ruguje. To kaji, kuma wannan wa'azin da kake gani, to ina mai tabbatar maka duk inda ka je dai haka zan maimaita shi, domin haka yake rubuci. An fahimta ai? Yawwa. Wuri na ƙarshe shine in koma cikin ɗaki na in zauna in haska wannan na'urar in ta yi. Li ya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyanatin. Duk a ce masallatan duniya su ce ba su san irin wannan karatun, ce to shikenan, zan riƙa wurgo shi daga gida.
Eh, a to za a ji shi daga gida, kuma aka yi sa'a gidan nawa ne, to shikenan, bari a ce an baka notice. Eh, ko ba haka ba? Sai to gidan nan ana so a maida shi wurin kiwon kaji inda malam zai tashi. To ko ba haka ke ba? To idan nashi ne fa? Kaga mutum yana gudu ta ƙarƙashin hasken neman girma, wal bahthi anil adwa, da neman haskaka ya dai girma. Wa yaqulu al ustadhu Muhammad Qutb, shi kuma ga abin da yake cewa, wannan magana ta kwanta a nan ko? Wa'annan abubuwa mu je mu yi karatun ta natsu akai. Yace ista'aradna fi ma mada ba'd al qadaya, abin da ya wuce karatun baya mun kawo wasu kadaya, abubuwa da suka faru ko suke faruwa, allati taduru fi sahatil amal al Islami, waɗanda suke faruwa a fagen aikin musulunci. Wa yajduru bina fi khitami hadha al fasli, ya dace wajen cika wannan fasali da muke a kansa, almuta'alliqi bi sahawatil islamiyya, wanda yake da alaka da gwagwarmaya ta musulunci, an nulakhis al muhimmata al mulqata ala atiqi du'ati, mu yi samari mu dan tace muku almuhimma, aiki da yake wuyan malamai masu wa'azi, aikin da yake wuyan wa almahamma, responsibility, aiki, duty, almulqat, wanda aka jefa shi ala atiqid du'at, aka dora wuyan malamai, fi hadhihi almarhala, a irin wannan mataki, min tarihi na ainihin tarihin wannan da'awa. Malam ya ce inna da'awata mukallafatun bi wajibin tabligiyyin wa wajibin tarbawiyyin. Ita wannan da'awa da ake magana ta dawo da kujeran manzan Allah, an ɗora mata nauyi guda biyu. Nauyinta na farko shine isar da saƙon kamar yadda muke yi yanzu. Kai ma ka ji ka isar. Ana ganewa? Wajib tabligi, isarwa shine za ga wasu mutane suna kiran kansu jama'atu tabligh. Ba ku taba ganin su ba? Sukan zo masallaci su kwanaki da sauransu. Wallahi mutane ne masu imani, mutane ne masu ƙoƙari, abinda ba su da shi shine ilimi. Galiban ba su yi karatu, wani za ga ko baki bai sani ba, amma in ya dan ganin turanci zai dan karanta hadisi ɗaya da turanci, yana karanta yana muku bayani, shi ma wai ya samu hujja wurin Allah ya isar. To damuwarsu shine rashin ilimi, ba su samu kyakkyawan bayani ba. Inda sun samu kyakkyawan bayani, ɗaukan nauyin malami, kai kwance ka cikin AC ka ɗau nauyin albashin malamin da zai tafi da'awa, da ladashi da ladarka ba bambanci. An fahimta ai? Ban iya abin nan ba, dole sai na yi. In ban iya ba, ba dole. Ina wanda ya iya, zo in ɗauki nauyinka a ƙarƙashin wata awa ne. Ana ganewa? Wata awa ne. Yan tabligin nan suna da imani. Za ka ga wani mutum ya zo ya kwanta a masallaci da sunan ya fito da awa, nan zai sati ɗaya, can zai sati ɗaya, can zai kaza ko? A masallacin nan akwai wanda ina kallon su, mutum ɗaya kawai a rana yana cinye abin da fi 5,000, saboda cin kuɗinsu suke malam, suna da kuɗi. Ya ci abinci da kifi da nama mai kyau, ya ci abubuwa na daɗi, ya shiga shago supermarket ya siyo. A rana a cikinsa zai kashe 5,000. In ya sati ya inda sun samu kyakkyawan bayani, sai su tattara kuɗin jirgin da kuɗin wurin kwana da kuɗin abin da suke sayan maganin sauro suna fesawa da kuɗin kaza kuɗin kaza, duk su tattaro a riƙa biyan albashin malamai a ƙauyuka. To abin da ba su isar ba za a isar a madadinsu, kuma su suka isar. Ana ganewa? Shine kawai inda suke da kuskure, amma mutane masu imanin gaske. Kuma suna duk mutumin da ya bar aikinsa, ya bar matarsa, ya tafi wani gari yana kwana a masallaci a ƙasa cikin sauro, kai ka yi magana imani a wurin wannan? Yana da imani, amma imani daban kuma ilimi daban. Imani kaɗai bai yi sai an san abu a ilmance. Ana ganewa? Shine amfani. To dole a samu wajibin tabligi, isar da sako dan ya isa mutum ya gane, wa wajibin tarbawi, da wajibi na tarbiyya, a ba da horo, a yi training, a zauna a ware wane da wane a yi musu training domin tunkaran Kirista wajen tattaunawa, iya muƙabala da Kirista, iya muƙabala da 'yan Shi'a, iya muƙabala da 'yan ɗariƙa, iya muƙabala sunan aka aje su. A ware wasu akwai musu salon yadda za su iya sa mutum ya musulunta, kamar irin su Dr. Zakir Naik ɗin nan. Kaga suna da salon da sun yi abu da an musulunta saboda suna da salo. To wannan tarbiyya ce sai an yi ta. Yanzu ɗansa akalla yana jin yaren da ya fi 10.
Yarukan duniya fa an tattale shi, an zuba kuɗi akan yaron don ya amfani gaba, kuɗin za su dawo, amfanin zai dawo a gani. Amma mu mala yanzu ina yara mala sai a shari'a. Ya yaran mu sai a shari'a. Kar ka ɗauka wa kai ne, duk haka muke gidajenmu, saboda ba aikin yi. Idan yara ba aiki, a shar za su yi. Inda an ba su aiki malam, kowane ɗaya material ne, kayan aiki ne. Kowane yaro ɗaya ka gani nan dai kaga muna sallah, wani lokaci sallar sai dai mun ji speaker, amma ba mu sana abin da ake ciki. Yaro yana ihu muna sallah a masallacin nan nan sama. Ni da kan yi mamaki, musamman dai mutanen unguwan nan. Kai da ka shigo masallaci yanzu ka ga yara suna dire-dire, kabbara ne aikin ka ko hana su dire-dire? Hana su wannan ya fi ka je ka kabbara sallar. Suna ihu suna tsalle, su biyu ne, e kamo su, sa ɗaya a daman ka, ɗaya a hagunka. Amma shi ba 'ya'yansa ba ne, eh, shi ba 'ya'yansa ba ne, ba abin da ya dame shi. Kila uban yana nan ana sallah da shi, yaran suna can suna tsalle. Haba jama'a, idan aikin nan ba mu yi tare ba za mu samu nasara? Kowa dan ba ruwana. To ya ce dole a samu ainihin wajibi na horo. Yace muktadiyatan fi dhalika bil manhajin nabawi, ana koyi da tsarin manzon Allah fi fatarati da'watul ula bi Makka, a irin tsarin yadda annabi ya da'awa da farko a garin Makka. Wannan karatun na so in yi shi da yawa, amma akwai uzurin da zai samu tsaya, domin akwai baki suna nan suna jira na, saboda dai an riga an zo karatu. Insha Allah rana ita yau za mu je yanayin tsarin da'awan manzo sallallahu alaihi wasallam a Makka, da kuma yadda tsarin isarwa da kuma tsarin tarbiyya yake. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.